Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 19. Kai tsaye ɗakin ta ya shiga bayan ya sauke jakarsa a falo. Gidan ya yi masa wani irin shiru kamar babu kowa a ciki. Bai tsaya wani ƙwanƙwasa ƙofa ba, ya buɗe ya shiga ciki. Tana kwance a cikin bargo, ɗakin ya ɗau sanyin AC sosai, yana jin sanyinsa har akan tiles. A hankali ta buɗe idanunta ta kalle shi saboda hannunsa da ya sauka akan goshinta. Ta yi mishi murmushi ɗan kaɗan, tana jin hawa yana cika mata ido. Ya ɗago ta ya rungume yana shafa mata baya. Mu tafi asibiti, Firdausi. Ya zaro wayarsa a aljihu yana neman lambar direban da ya ajiye shi don ya ce masa ya dawo. Motarsa ba ta gidan, tana can gidansu saboda tafiyar da yi. Na samu sauƙi, ta faɗi a hankali tana share hawaye. Wai to me ya same ki ne? Me yake miki ciwo? Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe mai da kuka. Damuwarsa ta ƙara ƙaruwa. Da kyar ya samu ta yi shiru, amma ta ƙi gaya masa abin da ke damunta. Sai can ya tana ai da Sabo ya barta a gidan. Da haka ya shiga kwaɗa mata kira ba ƙaƙƙautawa. A kiɗime ta shigo ɗakin tana ƙoƙarin yi mishi sannu da zuwa saboda bata ma san ya dawo ba. Kawai sai jin muryarsa ta yana mata kiran tashin hankali. Bai amsa ta bai ce, wai me ya same ta ne? Sabuwa ta sauke ajiyar zuciya ta ce dama cikin jikinta ne ya ɓare. Amma fa damuwa ta sa a ranta shi ya sa. Abinci ma babu yadda bana yi da ita akan ta ci. Ya ji wani abu ya dake shi saboda bai san da cikin ba. Gashi kuma ya ɓare. Ya sumbaci goshinta sannan ya miƙe ya buɗe durowarta. Ya zaro hijabi guda ɗaya. Direban ya kira ya ce ya da yanzun nan za su fita. Allah na ji sauƙi, ta ce da shi tana koma ta kwanta. Kamar bai ji ta ba, ya ƙara ɗago ta ta zauna, sannan ya saka mata hijaba akan rigar baccin da ke jikinta, wadda ke haɗe da wando. Ya riƙo ta suka bar ɗakin zuwa tsakar gida. Sallamar direban ya bayan ya saka ta a mota, ya ja suka wuce asibitin kuɗi da suke zuwa. Kanta akan kafaɗarsa suka zauna akan kujerar reception ɗin suna jira. Mutum ɗaya ne a ciki sai wasu da ke gabansu. Babu wanda ya ce komai har suka shiga ciki. Munir ya gaya mishi iya abin da ya sani, wato ta yi ɓari ne. Ya tura su wajen gynae, inda ana aka yi mata tambayoyi sannan aka mata scanning. Na aka tabbatar da fitar cikin, aka rubuta mata magunguna suka tafi. Yana riƙe da hannunta yana tausata da kalamai na ƙwarin gwiwa suka isa gidan Anti Maimuna. Hakan ba ƙaramin daɗi mata ba. Ta yi mamakin yadda ta daure ba ta yi mata kuka ba. Wataƙila shagwaɓar ta a kansa ne. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Anti Maimuna ta sa aka damo kunu, aka haɗo da farfesu aka kawo mata. Haka suka sa ta a gaba ita da Munir ta ci, zuwa anjima kuma aka kawo mata tuwo. Har murmushi ta yi daga zuciyarta, saboda yadda suke yi kamar yanzu nan za ta ciko daga ramar da suke cewa ta yi. Ba su koma gida ba sai washe gari. Ta kira mama tana gaya mata barin da ta yi, tana ta alhini. Daga ƙarshe dai ta ce, kar ki damu kin ji? Kwanan nan za ki samu wani. Sai ta ji kunya ta rufe ta. Mirgina Munir ya kwanta akan katifa da ke gadon rubda ciki. Ƙoƙarin mai da numfashi yake tare da danne abin da yake ji. Firdausu ta kalle shi cikin rashin fahimta. Me ya faru? Ta ya zai kwanta a irin wannan lokacin da take da tabbacin ba kwanciyar ya kamata yi ba? Tana kallon yadda ke ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Sai da ya ji numfashinsa ya daidaita sannan zai iya tashi. Ya miƙe ya shiga banɗaki ba tare da ya iya kallon inda take ba. Ya raba kansa da kayan da ke jikinsa, ya sakarwa kansa ruwan da yake saka shi shiɗewa na 'yan sakwanni. Tun ba yau ba yana lura da yanayin Firdausi, yanda ba ta son ya riƙe ta ko ya taɓa ta. Ya ɗauka rashin sabo ne, amma yanzu ya san abin ya girma rashin sabo, sai dai wani abin da bai sani ba, wani abin da baya so ya tunani a kai. Ya yi bincike iya binciken da yake tunanin zai iya yi, kullum cikin yin sa ma yake, ba ga waya ba, ba ga laptop ɗinsa ba, ba ga tab ɗinsa ba. Search history ɗinsa da wani zai duba tabbas kunya ce za ta kama shi. Kamar yadda kunya ta rufe shi lokacin da Jizo zai buɗe glove department ɗin motarsa ya ga wani littafi da ya saya. Dariya dinga mishi yana ƙoƙarin buɗe littafin ya karanta, ya yi saurin ƙwacewa ce, dalla malam me haka? Bai daina dariya ba kunya da yake ji ta koma haushi, don sai da ya danna mishi zagi. Duk abin da ya karanta ya yi amfani da shi a aikace amma a banza. Salo da dabara iri-iri amma kamar da bango yake. She's unresponsive. Abin na frustrating ɗin shi wani zubin, yana rage mishi karsashi. Abin baya armashi ko kaɗan.
Ya san daga shi ne, akwai abin da baya yi daidai. To amma meye? Ta ya zai ya gyara? Me zai yi? Ya ɗauki tsawon lokaci yana saƙa da warwara, amma bai cimma wata matsaya ƙwaƙwara ba. Da haka yi abin da zai yi ya fito. Yan kallon inda take zaune ya har lokacin. Yana jin yadda idanunta suke yawo a kan shi, amma bai bari sun haɗa ido ba. Ya saka vest baƙa da wani wando wanda ya ɗan wuce gwiwarsa. Ya kwanta a gefenta tare da ɗora damtsa hannunsa ya rufe idanunsa. Wayarsa ce ta yi ƙara daga inda take ta hango hasken da wayar ta yi, saboda ba ta da wani nisa da ita. Ta ga emoji na heart, ba ta san dalili ba, sai kawai ta tsinci hannunta da ɗaukar waya ta karanta sunan da ya bayyana. Liya Heart. A hankali ta ji hannunsa ya riƙe wuyan hannunta, sannan ya zare waya daga hannunta ya ajiye a kusa da shi, kana ya kulle fuskar waya. Wani abu ta jiya da ƙirjinta daidai lokacin da sanyi ya mamaye ilahirin jikinta. Juya fork ɗin hannunta ta shiga yi a cikin kwanon ba tare da ta ce komai ba. Munir na gama cin abincin nashi ya kurɓe shayin da ya saura a kofinsa, sannan ya miƙe mata sallama ya fice wasa. A lokacin ne ta ajiye fork ɗin tana ji wani ƙululin baƙin ciki. Liya? Wace ce Liya? My heart a jikin sunanta. Me kenan? Budurwarsa ce? Santa yake? Wani duhu ta ga yana mamaye ta ba ta iya gani. Tana neman kokawa da numfashinta, da kyar da taimakon Ubangiji ta da hayyacinta. Haka ta cinye satin nan babu sukuni kwata-kwata. Kallon duk wani motsinsa take yi. Muddin ya shigo gida, duk inda zai saka kafarsa tana biye da shi. Banɗaki ne kawai ba ta bin sa. Da an kira shi a waya to kunnen ta ƙir ta ji da wa yake yi kuma me suke faɗa. Bata ji alamun da mace yake waya ba. Baccin kirki ba ta iya yi saboda tana tunanin idan bacci ya kwashe ta zai iya yin wayarsa ko ya yi chatting. Duk ta bi ta ɗaga kanta hankali. Gashi ta kasa yi masa magana. Bata san me za ta ce mai ba. Ranar da abin ya ishe ta ne ta same shi a ɗaki. Shigowarsa kenan, ita kuma tana girki. Sabuwar ta barwa ta kashe mata miyar. Kallon tuhuma take mishi saboda yana waya lokacin da ta shigo, amma kuma sai ya sallama ya aje wayar. Zuciyarta ta bata wannan Liyan ce. Ya Munir, ta kira sunan shi. Ya jiyo sosai yana kallonta sannan ya amsa. Sai dai tambayar da ta mai ce ta bashi mamaki. Wace ce wata Liya? Sai da ya ɗan yi jim yana tunanin yadda zai gaya mata, sai ya zaɓi ya gaya mata gaskiya. She's a friend. Ya ƙara da someone I talk to. Firdausu ta ji kamar ya raina mata hankali, ta ce, "Friend? Friend? Ko dai budurwarka?" Ya girgiza mata kai saboda shi har ga Allah babu soyayya a tsakaninsa da Liya. Kwanan nan ma suka dawo suna magana, dan sai da ta huce ta kira shi a waya kan ya zo ya explain ɗin kanshi. Ba budurwata ba ce. To wace ce? Ana friendship ne tsakanin mace da namiji? Kawai soyayya kuke yi. Allah, ba soyayya muke ba. Mamakin kanshi yake yadda yake ta musu da ita yana kuma ƙoƙarin yi mata bayani. To me kuke yi? Idan ba soyayya kuke ba, me yasa za ta kira ka ka amsawa? Ka amsa a gabana mana in ji me za ku ce. Ya haɗe yawo ya ce, "Ki haƙuri to, next time." Sai ya ji ta saka mishi kuka. Next time? Kenan ba za ku daina magana da ita ba? Ya rasa shi mai ma zai ce mata. Ya ce, "Sorry, ki yi haƙuri." Bar mishi ɗakin ta tana kuka. Ya bi bayan ta ya ga ta shiga ɗakinta, na ma ya bi ta. Lallashin ta yake kan ta shiru. Ta ɗago tana faɗin, "Me yasa zaka ce ba son ta kake yi ba bayan gashi nan baro baro ina gani?" A ina kika gani? Ba heart ka saka mata ba? Ƙawarka ce zaka saka mata heart? Su duk ka saka musu mana, ko ni baka saka min ba. Sai ta daɗa rushewa da kuka. Ya shafi fuska sai ce, "Ba ni na sa mata ba wallahi, haka sunan ya zo a contact. Ki yi haƙuri, ke ma zan saka miki." Ni ba na so, matsayinmu ma ɗaya kenan. Ta share hawayenta ta kalle shi.
Aurenta za ka yi ko?
Shi Munir kalla yadda hawayenta ke tsere a idanu kawai yake. Ya rasa kukan me take yi. Zancen ba na kuka ba ne. Shi ba soyayya yake da Aliya ba gaskiya. Suna dai gaisuwar mutunci. Duk da ya san soyayyar lokaci take jira ta taso, amma ba zai iya wulaƙanta ta ba gaskiya. Kafin ya yi magana Firdausu ta riga shi.
Aurenta za ka yi? Shi yasa ka daina kula ni?
Na daina kula ki? Yaushe na daina kula ki? Firdausu ta kalli yadda ya ɗan zauna nesa da ita. Da da ne ta san da yanzu ya rungume ta yana bata haƙuri. Hakan ya sa kuka ya ƙara zo mata, ta kwanta akan fulo sosai tana shashsheka. Firdausu, tashi mana mai magana. Tashi ki gaya min kin ji. Yaushe na daina kula ki?
Ta ɗago ta share fuskarta, ta ce tun da daɗewa ka daina kula ni. Ya iya tunanin duniya na, amma yaushe ya daina kula ta? Ko kafin ya fita da safen nan sun yi magana. Ta ce tana son zuwa gida wajen Umma, ya ce zai kai ta. Da safe ba mun yi magana ba? Haushi ya kama ta na yadda ya kasa gano manufarta. Da haka a fusace ta ce,
Ba wannan ba. Saboda za ka yi aure shine za ka daina taɓa ni?
Kunya da takaici ya sa ta mai da kanta ta kwanta ta yi shiru. Shi kuma a lokacin ya fahimci zancen. Murya ƙasa ƙasa ce, ai ba kya so, shi yasa na daina. Ta ɗan ɗago idanunta ta kalle shi. Ta ji wani abu da bata san meye ba ya ratsa ilahirin jikinta.
Ni ban ce ba.
Ba sai kin ce ba, Firdausi. I have noticed yadda ba kya son na taɓa ki, no matter how innocent. But it's okay, maybe ba kya son physical contact ne. Sai ta ji tausayin shi ya lulluɓe ta, ta kasa cewa komai. Can ƙasa ta tsinto muryarsa. Ko kuma ni ne? Ba san me zan yi ba, ko ya zan yi? Sai ta girgiza kai ta ce mishi ba kai ba ne, ta gaya mishi zallar gaskiya. Ya ɗaga kai alamun ya fahimta. You need time. Ba na so na takura miki. Ba zan takura ki ba, whenever you are ready. Wata rana a shekarun da za su gabata, za ta tuna wannan rana. Maganganun da suka yi, a lokacin ne za ta gane abin da bata gane ba a yanzu. Saboda a yanzu tausayin shi ta ji. Tausayin rashin son kanshi, yadda yake danne buƙatarsa saboda tata. Ranar sunan ɗan da Aisha ta haifa, ranar Juma'a Firdausu ta ci kwalliya cikin wani leshi wanda Munir ya siya mata na fitar suna. Ɗinkin irin buba aka yi mata, amma hannun riga mai kwalliya ce, sannan akwai breast cup. Babu kwalliya a fuskar ta banda farar hoda da man leɓe da ta shafa. Ta nemi ɗan kunne da sarƙa wanda ya shiga da kayan jikinta, ta yafa mayafi bayan ta feshe jikinta da turare. Yana zaune a cikin mota, ya tare yana amsa waya yana jin sanyin AC na ratsa shi, ya hango fitowarta. Ta yi mishi kyau sosai. Kwana biyu sai wani shan kamshi take mishi tun magana Aliya da suka yi. Sai ya ƙyale ta kawai. Dan Allah ka zo ka duba yau ɗin nan, za ka tarar da mai gadi. Yau mai gyaran wutar sallama. Kawai jiya wutar gidan ta samu matsala. Da kyar ya bacci saboda zafi. Ya jiƙe sharkaf da gumi. Ya kalli inda Firdausu take zaune, ɗaurin ɗan kwalinta yana burge shi. Sai ya yi ta mamakin yadda take ɗaura shi. Hon ya danna aka buɗe mishi gate, ya fitar da motar, suka wuce gidansu inda a nan ne za a yi taron suna. Babu mutane sosai amma an fara taruwa, duk da lokacin bai wuce 10:30 ba. Dan safe Sabuwa ta gama ayyukanta a gida ta wuce can. Suna shiga ta fara masa sannu da isowa. A ɗaki Firdausu ta tarar da Anti Maimuna ta shirya, ɗan kwali ne kawai bata ɗaura ba. Sai Aisha ita ma ta shirya tana ɗan jijjiga bebin a kafaɗarta. Suka gaisa, Munir ya ƙarasa yana leƙen fuskar bebin. Firdausu, kin ga ɗaura min wannan ɗan kwalin, na ga kamar ke ɗauri baya baki wahala. Ta karɓi ɗan kwalin ta ɗaura mata mai sauƙi wanda ya yi kyau, sannan ta karɓi ɗan hannun Aisha. Ta ji ina ma a ce nata ne, tunda aka haife shi kullum sai sun je sun gan shi. Ana ta hidima a gidan ana gaishe-gaishe, Firdausu na maƙale kusa da Anti Maimuna. ‘Yan uwan daɗi da yawa ba su santa ba sai a rana suka yi ta tsokanarta. Tunda ba mu zo biki ba, Allah ya nuna mana mu zo suna. Magana ta ɗan taɓa zuciyarta, duk da ta san ba da wata manufa aka faɗa ba. Fata take Munir ya waiwaye ta, duk da yanzu wata basarwa take tun magana da suka yi, kar ya ɗauke ta wata mara aji. Zuwa yamma sai da aka fita daga cikin gidan. Ta can baya an jera kujeru da za a zazzauna, sai kuma DJ da ya saki sauti mai taushi. Munir ta nema za ta yi hotuna saboda wayarta na hannunsa ya saka musu caji. Ta duba ko ina a cikin gidan bata gan shi ba, don haka ta je ta gaban gidan. Akwai mutane a gaban, amma bata gan shi ba, sai Amir. Da haka ta nufi inda yake da wasu abokansa ta gaida su. Ya Amir, don Allah ina ya Munir? Ya ɗan dudduba, can sai ya hango shi. Ya kwala mai kira. Ganin ya hango su ya taho sai ya ɗan matsa gefe. Fuskar sa haɗe ya ƙaraso inda take ce, me kike yi a nan? Wayata zan karɓa. Shine sai kin zo nan? Baki ga maza sun cika wajen ba? Kar ki ƙara saka turare ki fita, kina ji na? Kai ta ɗaga a hankali ta kalle shi. Bata taɓa ganin ya haɗe rai ko yana faɗa ba. Ta juya cikin mutuwar jiki za ta wuce, sai ta ji an rungumo ta tare da cewa ya haifi Dausi. Dan kafin ta juyo ta gane murya Amina ce. Lokaci guda ta manta da duk wani ɓacin rai ta riƙo ƙanwata ta. Ta waiwaya ta ga ita Munir yake kallo. Ta yi sauri ta ji hannun Aminan suka wuce. Yaushe kuka zo? Ke da wa kuka zo? Ni da mama, a nan fa za mu kwana. Wajen maman ta kai ta, wacce ta idar da sallar ƙasar saboda shigowarsu kenan. Ta faɗa kan mama tana dariyar farin ciki. Karya na Firdausi, Ke ba kya girma ne? Abinci Firdausin ta samu ta kawo musu suka ci kafin suka fita inda su Anti Maimuna suke a bayan gidan. Lokacin da aka yi kiran magariba sai DJ ya kashe. Masu shiga sallah sai suka koma cikin gida, masu tafiya gida kuma suka wuce. Zuwa isha kowa ya watse sai waɗanda za su kwana, sai kuma su Firdausin da take jiran Munir. Bai shigo ba sai 9 da kusan rabi ya ce mata su tafi. Ta ce da mama ta zo su tafi. Maman ta ce ke ni da hankalina, ina zan wani je gidanki na kwana, sai ka ce ke kaɗai ce a gari. Sai da Anti Maimuna da Munir suka sa baki sannan ta yadda za ta je. Ke ma sai ki gano gidan ɗan naki, tunda kin ce shine naki ba Firdausin ba. Firdausu na gaban mota, sai mama, Sabuwa da Amina a baya. Munir da mama kaɗai ke hira, su kuma duk sun yi shiru. Balle Firdausu da ta ga babu fuska. Suna shiga gida suka gan shi dindin babu haske ko kaɗan. Gashi maƙotansa na da wuta. Munir ya tambayi mai gadi ko mai gyaran ya zo, ya ce eh ya zo yallaɓai, sai dai kamar gyaran bai yiwu ba. Fitilun wayoyinsu suka kunna suka shiga gidan. Firdausu ta yi wasu mama masauki a ɗakinta. Gida ya yi kyau Firdausi. Ai mama dan ma ba haske ne. Allah ya kai mu gobe ki gani da kyau. Saboda babu ruwan zafi a hita sai da ta ɗora musu suka yi wanka sannan suka kwanta. To sai Allah ya tashe mu ko? Mama ta faɗa tana tsare Firdausu da ido. Mama ni da ke nake so mu kwana muna hira. Gobe fa kika ce za ku wuce. Ke ba na son shirme, wuce ki tafi gun mijinki. Rai ba daɗi Firdausu ta tashi ta fita. Kamar mara gaskiya haka ta buɗe ƙofa ta shiga da sallama. Ciki ciki ya amsa mata yana da na a laptop ɗin shi. Ta samu waje akan gadon ta kwanta, da yake ta gaji, nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Da asuba ta shiga suka gaisa da mama, sannan ta koma ta kwanta. Muryar Munir ce ta tashe ta da sassafe, sai da ta ɗan watsake ta gane shi da mai gyaran wuta ne. Faɗa yake sosai, irin wanda bata taɓa ganin yana irinsa ba. Sai ya koma kamar ya Abubakar, idan yana faɗa kamar zai ari baki ya kuma kai duka. Da ta yi ƙoƙarin yi mishi magana sai ya katse wayar ya dawo kanta. Tuni ƙwalla ta ciko mata idanu saboda ita bata ga abin da ta yi ba. Daga ba da haƙuri. Yana bar mata ɗakin ta shiga ta wanke baki da fuska sannan ta tafi wajen mama. A kan gado ta same ta har ta yi wanka ta shirya. Bata ɓoye mamakinta ba ta ce mama har kin shirya? Ai ban iya irin lalacin ku ba. A ce har ƙarfe 8 biki wanka ba? Yaushe kika fara haka? Na san dai ba da haka na hore ki ba. A ina kika samu ruwan zafi mama? Ta tambaya da son sauya faɗan da mama take shirin yi mata. Mai aikin ku naji tana shara, nace ta taimaka ta ba mu ruwan zafi mai wanka. Ina Munirin? Ya zo ya maida ni gidan Maimuna. Firdausu ta bar ɗakin ta je ta duba abin da Sabuwa take yi, don jiya ta bar mata sallahun abin da za ta girka da safe. Ta tara har ta kusa gamawa. Kwai kawai za ta kaɗa ta soya musu. Ita ma wanka ta shiga don kar mama ta samu abin faɗa. Ko da ta fito ta ji yana nan yana faɗan nashi. Ta ce to yau dai mun shiga uku. Mutum sai faɗa. Ta tafi ɗakinta don ɗauko kaya ta tarar mama ba ta ciki. Ta tafi ba Munir haƙuri. Da kyar ta lallaɓa shi ya yarda mai gyaran ya ƙarasa gyara don ya ce baya so zai nemi wani. Kafin su ci abinci ta shiga ɗaki don kiran shi. Yana zaune a bakin gado lokacin an gama gyaran har an kunna inji. Ya Munir an gama abinci. Ya kalle da ta rakuɓe a bakin ƙofa ya ce shigo mana. Ta shigo sosai ta tsaya ya ce ta ƙaraso inda yake. Ba ta yi aune ba ta ji ya rungume ta kanshi a kan cikinta. Ya ce me kika tsaya bakin ƙofa? Nan ta turo baki. Ba kai ne kake ta faɗa ba tun jiya? To yi haƙuri, amma kar ki sake fesa turare ki fita. Ba na so. Ba kyau. To zo mu ci abinci. Ya janyo ta ta zauna a gefen shi. Me za mu ba mama idan za ta tafi? Kin san zuwa nata unexpected ne. Ta rasa ita ma me za ta ce a ba maman? Ko a ba ta kuɗi? Ba za ta karɓa ba ai. To shi kenan. Idan Amina za ta tafi sai mu haɗa mata da kayan mama ta tafi da shi. Amma yanzu ki haɗa mata abin da za ta ci a hanya. Kaza guda ta dafa mata ta soya ta, ta haɗa mata a ‘yan roba. Shi ma sai da ta tambaya ko Munir ya sani? A nan suka yi sallama, ya maida ta gidan Anti Maimuna. Firdausu na wanke bayan gidan ɗakin Munir, ta ji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yadda tsintsiya da sauri ta fito ta same shi yana amsa waya. Gani nan zuwa. Ya Munir me ya faru? Bai kalle ta ba yana ƙoƙarin saka riga ce daɗi ne ba lafiya, bara na je ina zuwa. Bata sani ba ko ya ji, amma ta bi shi da addu'a jikinta a sanyaye. Sabuwa da Amina suka taya ta yin abincin dubiya, ta kira shi har sau uku amma bai ɗaga ba.
Sai can ya kira ta, ta tambayi mai jiki, ya ce da sauƙi. Na yi abinci, yaushe za ka zo ka karɓa? Ya saki goron numfashi kafin ya ce, ba zan iya zuwa ba Firdausi, ki ajiye sai na dawo. Anti Maimuna fa? Ya ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ya ce mata ta ci. Shiru shiru tana jiransa bai dawo ba, don haka ta zauna a falo. Amina ta riga ta kwanta, don ita kan akwai baccin wuri. Nur bai dawo ba sai 12 saura. Tana ganin shi ta ga irin gajiya da ya ta gyara zamanta sosai tana yi mishi sannu da zuwa. Kusa da ita ya zauna kafin ya ɗora mata kanshi akan kafaɗa. Ya jikin daɗin? Murya na rawa ya ce, he's unconscious. Daddy na ICU. Bai san wa ke kanshi ba. Ya mai da kanshi kan ƙirjinta. Sai ta tsinci kanta da rungume shi. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya fara gaya mata yadda suka tsinci kawunansa a yau ɗin. A nan falon akan doguwar kujera bacci ya ɗauke shi. To ai dama haka abin yake. A tsakanin ma'aurata, duk wanda ya shiga cikin wani hali yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali ne a tare da abokin zamansa. Yanzu dai kun gani lokacin da Firdausu ba ta da lafiya, a gurin shi ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa da rarrashi. Yanzu kuma da mahaifin shi ya faɗa rashin lafiya, shi ma a gurinta yake neman wannan nutsuwa. Saboda haka har kullum ma'aurata suna samun nutsuwa ga junansu, kuma a aure ne kawai ake samun wannan mu'amala. Kai ku tafa ma'aurata, Allah dai ya ba mu ladan aure. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.